Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangijinmu, Khaliƙinmu subhanahu wa ta'ala, maƙaginmu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammad, salawatu rabbuna wa salamuhu alaihi, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su bisa gaskiya da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Ya ibadallah, abin da hutubar mu ta ƙunsa a yau wata al'ada ce da muke yawan gafala ga barinta, ko kuma muke aiwata ta ba ta hanyar da ta dace ba. Domin a kullum wanda yake gabatar da hutuba ya fuskanci al'umma, yakan gaya musu ne, yakan yi magana ne akan janibin da aka samu takaitawa, amma ana kyautatawa tabbas. Ba za ta yiwu ba a ce kullum malami ya tashi wa'azi ga mutanensa sai dai ba kwayi, ba kwayi, ba kwayi, ba kwayi, ba kuyi ba, ba kuyi ba, me yasa, me yasa? La. Antum ahlul khair, barakallahu fikum. Wannan ta'ada, wannan alama me nuna? Alama ce na kun amsa kiran Ubangiji. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wanda duk ya kasance a cikin wannan masallaci da harabanta ya amsa kiran Allah, ya yi gaggawa zuwa ga amsa kiran Allah, ya rabu da shagonsa, ya rabu da ofishinsa, ya rabu da hira da matarsa, ya rabu da hira da abokansa, ya rabu da handset ɗin shi, ya rabu da kallon arewa, ya rabu da kallon televisions, ya rabu da kallon duk abin da ke gaban shi, ya amsa kiran Allah. Ku ne ku. Saboda haka kuna cikin amincin Allah. Kuna cikin amincin Allah da yardar Ubangiji subhanahu azza wa jal. Yadda muka haɗu a nan gaba ɗayanmu, da mai hutuba da mai sauraro, a wannan masallaci, a wannan lokaci, jalla ka haɗa mu a jannatul firdaus. Allah ka cika mana da kyau da imani. Allah ka kiyashe mu da muggan ɗabi'u. Allah ka tabbatar da mu akan biyayya a gare ka, da tabbatar da shari'arka, da raya sunnan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ibadallah, sahabiyul jalil daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, da yawa daga cikin sahabbai idan suka zo tambayan manzon Allah suke sallallahu alaihi wa sallam, wani irin aiki ne zai kai mu aljanna? Wace hanya za ta kai mu aljanna? Lakin ni tambaya nake, wani aiki ne zai kai wuta? Wace hanya ce za ta kai wuta? Yace saboda na kauce musu. Saboda haka ya ibadallah, abin da na takaita a wannan khutuba ta yau bi iznillahi ta'ala kan wasu ta'adu ne kyawawa da jalla ya umarce mu mu aiwata shi a tsakaninmu. Ko kun san wace ta'ada ce wannan? Shine ta'adar taimakekeniya. Ta'adar taimakekeniya. Jalla ya ce ku yi taimakekeniya a tsakaninku akan aikin da zai ƙara muku tsoron Allah, akan aikin da zai sa ku samu lada. Albir taqwa. Kada ku yi taimakekeniya a junanku kan duk abin da yake laifi ne, kan duk abin da zai dasa gaba da ƙiyayya da ƙin juna. Allah ya ce la, la ta'awanu ala dhalik. Saboda haka duk abin da zai samu a gaba a rayuwa, mu tabbatar da cewa na Allah shine kan gaba kafin na wani lamari. Domin na Allah zai tabbatar da mu akan at-ta'awun alal birri wat taqwa. Na wani Allah zai iya kai mu ga taimakekeniya akan laifi da kuma wato misali dasa gaba da ƙin juna. Jalla ya ce kada ku.
Ya ibadallah, wannan taimakekeniya a tsakaninmu a bisa doro na addinin Musulunci, addinin da ya kawo maka yanci, ya mutunta ka, ya karimta ka, ya haɗa ka da makaginka, kuma ya tanadar maka da sakamakon kyakkyawa a aljanna, Jannatul Firdaus, inda babu wahala, babu gajiya, babu rashin nefa, babu rashin reka, babu rashin kwalta, babu rashin abinci, babu rufe iyakoki. Lakum ma tasha'una fiha wa ladaina mazid. Ya ibadallah, wannan taimakekeniya zai iya zama a cikin dukkanin ɓangaren rayuwa, ɓangaren da ya shafi ilimi, ilmantarwa, ɓangaren da ya shafi siyasa, gudanar da mulki, mulkin jama'a ta hanya islamiyya miya miya, ta hanyar musulunci, ba ta hanyar siyasar Najeriya ba. Saboda kowa ya san siyasar Najeriya sunanta ma babu daɗi, haka kuma abodanta suka kira ta is a bad game. Politics is a bad game. Ɗan uwanka idan ya ce kai kakkamin siyasa, ma'ana kakkamin me? Kakkamin wayo. Saboda haka siyasa a Najeriya ba hanya ce ta koyarwa ba, saboda hanya ce da ta cika da yaudara, ta cika da sama da faɗi, ta cika da rashin tarbiyya, ta cika da ƙyashi, ta cika da ganin ko in kula. Siyasar mu kenan. To kada ta zama ita ce alaƙar zamantakewar taron mu. Mu kyautata ta, mu musuluntar da ita, mu ɗora ta amsa doron arziki. Domin masu alamar ɗamsul basirati wal khuzlani suna cewa babu ruwan siyasa da addini, to su je makarantar musulunci. Mai Akhdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Duk abin da za ka yi, a je siyasar ta bata da addini, amma ko bai halatta ka yi siyasar babu ba akan doron addini ba. Saboda Allah ba zai bakka ba. Man ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin, ba fa za a bakka ba. Duk abin da kake aikatawa, idan ka je wajen Allah, Allah ba zai ce ha tunda kai ɗan siyasa ne ba ruwanka da addini, duk abin da kai shikenan an manta ba. Abadan, kullu kabirin wa saghirin mustatar, duk babba da duk ƙarami duk an rubuta. Inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Duk an san abin da yake. Wallahi alazim, kakka ɗauka wai demokradiyyar Najeriya wai ta baka lasisi har kana buga ƙirji ba ruwan siyasa ta da addini. Maguzanci za ka yi, ko za ka gamu da Allah. Domin musulmi wanda ya yarda da Allah ba a yadda ya tafiyar da wani Allah daidai ta tuƙa guda sai ya tambaya haka Allah ya ce. Shi yasa mai Akhdar ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai na Allah almahdiyina, shiryayyu, almuttabi'ina li sunnati Muhammadin, masu bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka taimakekeniya a siyasa, taimakekeniya a hanyar ilimi. Yanzu ta hanyar ilimi, gwamnati ta ce ta ba da ilimi kyauta. To gwamnati ta yi nata, kai ne kai a matsayinka na wanda ya haifi ɗayayen, wani gudunmawa ka bayar? Mun ji wasu sun kai bayan Allah su yi karatu a waje, wanda wannan ta'ada Allah ya sakanta da alkhairi. Idan za ku iya tunawa, malamanmu na musulunci su suka fara wannan aikin, suka dinga kai ɗalibai suna karatu a Masar, suna karatu a Sudan, suna karatu a Saudiya. Ni ma ina ɗaya daga cikinsu. Na samu wannan damar, yanzu ban dawo wannan amfanar al'umma ba. To kai a matsayinka na uban 'ya'ya, me kai, me ka gabatar?
Ko alhamdulillahi, ‘ya'yana guda shida har da almajirai, wallahi duk na kai su makaranta. Ka dawo gida ka zauna. Ka san ko hukuma ba komai take iyawa ba. Saboda haka taimakekeniya ta hanyar ilimi, kai ma kawo, tunda hukuma ta ba da ilimi kyauta, to kai ma sanda ka samu albashi, sanda ka samu rara, samu cok kwali 10, saya ka kai makarantar unguwarku. Samu kujera da teburi ko da ɗaya ne ka kai makarantar unguwarku. Ni ne kai ka yi, wancan ma ya yi. To wannan ya nuna muna da shu'urin cewa i abin da aka yi mana mun yaba kuma muna so abin ya ci gaba. Amma inda ake rasawa shine ba ma ɗabbaka abin da Allah ta'ala ya gaya mana. Ta'awanu alal birri wat taqwa nan, idan misali gwamnati ta yi abu, sai mu zura mata dukkanin ido da hannuwa da ƙafafuwa, duk ita za ta yi. To yau ko a gidanka ne, ya kai mai gida, kana son uwar gida ta ɗan dinga taimaka maka. Haka ne ko ba? Kana son ta ɗan dinga taimaka maka na ɗan magi, na ɗan yaji, na ɗan daddawa. Idan ka zo ka ji abinci ya yi ragal, ya yi daɗi, ka san ba kuɗinka ne ka bayar ba duka ba, sai ka yi mata albarka. Ko baka faɗa a baki ba, za ka ce, "Wallahi hajiya yau an kyautata." To a gidanka ma kenan, ballantana a inda rigidi. Kuma a wannan lokaci, lokaci na hubbun nafsi, lokaci na ananiya, lokacin da shugabanni suke shugabanci saboda kuɗi, lokacin da shugabanni suke shugabanci saboda madarar amfanuwar duniya da ake samu a ciki. Duk wannan hankilo da kuke ganin 'yan siyasa suke yi, ba wani abu ba ne ba. Kuna ji ana faɗa a rediyo, aka ce wai kowane gauta. Kuna ji ana faɗa a rediyo, siyasa kasuwar buƙata ce. Kasuwar buƙata ce. Kuma ba a gaba dindindin, kamar yadda ba a soyayya dindindin. Yau idan nan ta haɗa ku, ta yi kararrab karab karab, sai a koma masoya. In ta yi kararrab karab karab, sai a koma makiya. Buƙata, yaya me aka samu, yaya me za a samu, a zo mu haɗu kawai, ka san lamarin ai, ai shi kenan, a manta kawai. To ba haka musulunci yake ai ba. Ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Saboda haka ya jama'atul khair, abin da nake so na ce, taimakekeniya ya kasu kashi biyu a tsakankaninmu. Taimakekeniya ya kasu kashi biyu. Akwai taimakon da za mu yi wa junanmu mubasharatan, ga ka gani, ga mai neman taimako, ka taimake shi, ya ji daɗi, ka shigar da farin ciki a cikin zuciya tasa, ya yi maka albarka, ya yi maka addu'a. Akwai taimakekeniya mai kama da misalin da na bayar, shine taimakon da gaba ɗayan al'umma ne za su amfani da ita. Ina da wani abu da yake yawo a cikin zuciyata, da dai a ce a cikin masu hankali, masu tunani, shugabanni, 'yan siyasa na da da na yanzu za su yi amfani da wannan shawarar tawa, wallahi za su tsira, za mu tsira, za ku tsira, gaba dukkanin ƙasarmu za su tsira. Ina tsofaffin gwamnoni, ina sababbin gwamnoni, ina tsofaffin ministoci, ina sababbin ministoci, ina tsofaffin 'yan majalisa, ina sababbin 'yan majalisa, ina tsofaffin ciyamanoni, ina sababbin ciyamanoni, ina tsofaffin kansiloli, ina sababbin kansiloli. Saboda Allah, saboda annabin Allah, saboda ta'awunu alal birri wat taqwa, ku manta da jam'iyyar da ta ɗora ku kuka zama abin da kuka zama. Ku zo ku duba al'ummarku idan da gaske talakawan ku kewa. Ku duba al'ummarku, me ke damunta? Abubuwa da dama na damunta. Ɓangaren ilimi, ɓangaren jari, ɓangaren lafiya, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza. In tambaye ku saboda Allah, kun amfanu da wannan mukamai na siyasa ko ba ku amfanu ba? Kun amfanu. Kun samu maƙudan malayoyin kuɗaɗe. To, ya tsoffin gwamnoni, ya sabbin gwamnoni, ya sabbin ministoci, ya tsoffin ministoci, ya sababbin majalisa, ya tsofaffin ku. Kowanne ɓangare, ai, haka aka rarraba zone zone. Ku zo ku zauna, ku tattauna, ku duba a tsakaninku me ke damun al'ummarmu na wannan ɓangaren.
Gidauniya a tsakaninku, ku ce sha'anin ilimi a shekara 2 muka bata, shekara 2. Kada ku shigar da gwamnati a ciki. Rashin yin haka, ta'awun alal birri wat taqwa, ya jama'a, shi ya kawo NGOs suka shigo cikinmu, suke kawo abubuwan da ba al'adunmu ba, saboda sun kawo ne dole mu bi su, saboda babu wannan taimakekeniya a tsakaninmu. To ku ku zama idanuwan mutane, talakawa ƴaƴayenku ne, mutanenku ne, kar ku sa gwamnati a ciki. Kowa ya kawo portion na dukiya a haɗa. Idan aka tashi a duba inda ya fi buƙata, ku je ku yi kamar yadda da masu kuɗinmu suke yi. Ko kun manta, akwai wani bawan Allah, tun da alkhairi ya yi, ɗan bata ba laifi ba ne ba. Eh, Rano, ba talla nake masa ba, amma tun da ya aikin alkhairi, Allah ya saka masa. Kun manta a rediyo akwai lokacin da aka ware lokaci na musamman ake cewa jirgin AA Rano ya sauka a unguwa kaza, ya kai wa makaranta kaza kujeru kaza, abubuwa kaza. To kuma kada ku sa hukuma a ciki, ku tara wannan dukiyar, ku yi a tsakankaninku, ku je ku sayo kujeru. Wallahi azim, ku je ku duba firamare unguwanninku, dawakanku ba za ku iya ɗaure su a gurin ba, dawakanku ba za ku iya tsaure su a inda ƴaƴayen da muka jefa muku ƙuri'u, muka ɗora ku kan wannan kujerar, ba za ku kai wato misali dawakanku a inda ƴaƴanmu suke karatu ba. Saboda haka wannan dukiyar da kuka tara, ya sabbin gwamnoni, ya tsoffin gwamnoni, kuma ta da wata siyasa, ku yi abin da Allah zai muku albarka. Idan kuka haɗa wa'annan kuɗaɗe, ku jero tireloli 30 na kujeru, ku je a kai wannan makarantar. Kada gwamnati ta sa hannu, kamar yadda gwamnati ba ta sa hannu a NGO, kuma ku yi wannan. Kansiloli su yi nasu, ciyamanoni su yi nasu. Don Allah za mu warware matsalolinmu ko ba za mu warware ba? Amma ba za mu yi ba. Iblis ba zai bari ba. Ba za mu ɗauki wannan aya ba, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Nan kam muna da kauri, nan kam za a tashi ana kaza, ana kaza, wane ne, wane ne, wane ne. Saboda haka wannan ba shi ba ne ba. Ya jama'atul khair, na wuce lokaci na da aka ɗiban mini, dole na tsaya. Amma wannan Kukan Kurciya ne na bayar. Ko muna da rai ko ba mu da rai, idan kuka yi wannan za ku warware matsalolinku, ya jama'atul khair. Wallahi al'azim, za ku yi sadaka jariya. Na tabbatar kuɗaɗen da kuke samu suna da yawa, ko ba haka ba? 'Yan majalisa, kuna samun kuɗi ko ba kwa samu? Kuna samu miliyoyi, miliyoyi, wallahi al'azim, mun sani, ana rubutawa muna gani. Amma a ba mu 30,000 kacal, mafi ƙarancin minimum wage, har yanzu ana yaba, ana yagaga, ana kaza, ana kaza. Ko ku duba miliyoyin da kuke ɗauka. To ɗan shekara 2n nan ku ɗan ce mu har haɗa, za ku samu. Amma sai haka mutum ya zo ya sayi motoci 100, babura 100, domin ya kai ina? Ku ce da ni kasuwar buƙata, kasuwar buƙata, saboda wai a dawo da shi, saboda a dawo da shi. To kai ma abin da jikoki idan suka tashi za su ambace ka da ambatan alkhairi. Wannan abu shine ya kai ga yanzu idan mai kuɗi, la ƙaddara la, in fashi suka shigo masa, wayyo wayyo, kowa ya ji, in ya ji tas tas, sai sake komawa ɗaki ya lube. Me yasa? Saboda ba abin da ka masa. Saboda haka je ka ƙarata, kowa ya ci shi kaɗai zai mutu shi kaɗai. أعاذنا الله وأجارنا. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك أن توحد صفوفنا. اللهم وحد كلمتنا. اللهم حبب بعضنا على البعض. اللهم أعنا على التعاون على البر والتقوى. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وإياكم.